Wuce a nan maganan ministoci da aka tafi majalisa, haka ne? To akwai wani ɗan siyasa a nan jihar Kaduna, zan ja hankalinsa kuma zan masa, amma a babi ne na nasiha, shine tsohon sanata Shehu Sani. 'Yan kudancin Kaduna sun rubuta ainihin wato takarda. A ina nufin in na ce 'yan kudancin Kaduna, ƙungiyar ɗalibai ta Kiristoci ta kudancin Kaduna, so kafu ko kun ga takarda kenan. Sun rubuta takarda da sunan koke akan Malam Nasiru El Rufa'i. Kuma duk aje a dawo, aje a dawo, yanzu wai ku duba ku gani, kun ga dai yadda mu jama'ar gari da masu addini suke kallon Malam Nasiru ko? To wai yanzu a Najeriya Malam Nasiru ya zama wani mutum ne mai riƙaƙƙen ra'ayin addini. Kun fahimci yadda matsalar take? To Sanata Shehu Sani, nasiha zan maka, don ba hanyar da zan aika maka da saƙon sai ta nan, saboda kai ma da ka tashi a social media kai, amma abin da yasa duk ba ku sani ba saboda da turanci yayi. Ya buga da Hausa ko? Abin da ya faɗa daga cikin maganganunsa cewa bai dace ba ga majalisar ƙasa wayanda su suke yin doka a ta gabatar da mutum irin Malam Nasiru El Rufa'i, wanda an gan shi ƙarara a bidiyo yana jaddada ƙudurin tabbatar da wato ƙoƙarin kafa addinin musulunci. An fahimci matsalar? To nasiha zuwa ga Sanata Shehu Sani a matsayinsa na wanda ya fito da yankin da al'umman musulmi tafi yawa, kuma ya sani cewa duk wata kujera da zai nema, wallahi sai al'ummar musulmi ta goyi bayan shi yake iya cin. Rikicinku da kai da su Malam Nasiru na siyasa, wallahi ba za mu hana ku ba, ku je ku yi ta yin kayanku. Amma dan Allah abu kada ya dinga shafar addini. Tunda kai ka ci ne saboda an gan shi ƙarara a bidiyo yana jaddada ƙudurin da fatan inda yadda yake so addini ya kai a nan ƙasar, a nan jihar. Wannan ita ce maganar da ya so. Kaga rikicinku na siyasa can ku ƙarata ko kuwa? Amma dan Allah abu in ya shafi addini to a dinga tunani kafin a furta magana, domin inda cewa kai a siyasance bai dace ba, to sai mu ce to tunda a siyasa kai magana, dama kai dan siyasa ne, shi dan siyasa ne, da kun taba zama fati ɗaya, daga baya sai rigima ta haɗa ku, to can wancan rigima ku je can ku yi ta, amma kar ta shafi addini. Sannan ni tumi kai ka sani ni na daga cikin waɗanda baka isa ka bada kowace irin shaida ba a kaina. Har gwamnatin Malam Nasiru ta zo ta ƙare shekara 8, ban taɓa zuwa gidan gwamnati ba sai so ɗaya. Kuma in ina da alaƙa da su, kai ka sani, shi ya sani, ya san abin da nake nufi. Kun fahimta ai? Ya san abin da nake nufi ai. Saboda kun san yanzu ƙasa ce muke ciki, ba dama kai magana sai a ce siyanka aka yi, sai a ce ka karɓo kaya, ko kuwa? Shi yasa kake to shi sun sani in ina da wata alaƙa da su da wani abu za a bani, shi zai sa wannan magana ya sani. A'a, mu ku gane fa cewa fa wallahi addinin nan ya fiye mana komai. To kuma muna iya haɗuwa da mutum a kan shi, kuma muna iya rabuwa da mutum a kan shi. Shikenan kawai. Kuma ni ba ci maka ne Malam Nasiru bai kuskure ba, ni ma da nake maganan ina yi, kai ma da kai maganan kai ma kana yi. Amma tun da ka faɗi cewa bai dace majalisar ƙasa ba ta bar irin Malam Nasiru wanda yake ƙoƙarin kai cikin maganganun da ima cewa yi, maganganun da Malam Nasiru yi suna iya kunna wa Najeriya wuta, haka ya faɗa. Saboda haka yana magana cewa ya kamata majalisa a ce ta ja mai kunne, ta mai kashedi. Saboda to muna ba da shawara don Allah in magana ta shafi addini, in ta ku ce ta siyasa ku je can ku ta yi, amma tun da ka ce ne ya nuna kishinsa ga addini ƙarara, wannan bisa ga wannan kake ganin majalisa ya kamata ta ja masa kunne. To mu kuma shine muke faɗa a babi na nasiha da ƴan uwantaka ta musulunci. To dan Allah kai ma nan gaba in magana ta shafi addini, in za ka yi ta Ka san mai za ka dinga ainihin wato faɗa. Ta yadda ya ce wai idan ya samu dama a ja mai kunni ƙararren da in ya samu dama ba zai sake yin irin wannan maganar ba, haka ya faɗa. Kuma ya ce maganarsa za ta iya ƙona da kuma tarwatsa ƙasar nan, haka ya faɗa cikin maganganunsa. To tambaya, shin babu sanatocin da a cikin sanatocin da su suke tantancewa da suka fito ƙarara suka nuna kishin addininsu, ko babu? Me yasa an kama ajiye su Dino Melaye? Ai watakila tunda su yi jam'iyyarsu ɗaya a yanzu, shi yasa kada wani ɗan siyasa ya rena muku. Ai mun haɗu da wani ɗan siyasa a shagon aski, a shagon wani kwanan nan, ya taɓa yin ciyaman na local government, yanzu yana jam'iyyar PDP. Na ce shekara ta 2015 ai da kuka ji wuta fita kuka yi. Na ce yanzu maslaha ku ta sa a wancan lokacin kun fita, yanzu kuma kun dawo. Ni akwai ɗan siyasan da ya sai zai mun barazana da maganar jam'iyya. Shi yasa ba zan lizinta wa kaina jam'iyyar kowa ba. Duk inda mutum yake kirki ana tare, in ba kai kirki ba ba a tare, shikenan kawai. Kai ma da kake cikin ta maslaha kana sa yau kana ciki, gobe in kaga ba za ka biya buƙatar ba ka fita ka tafi wata. Sai ni ina karantar da addini sai ka zo kawai dan kana cikin jam'iyyar ka ce in na saba ma jam'iyyar ka ba za a zauna lafiya ba. An daɗe kada a zauna lafiya. To yana magana, tambayar da muke, shin babu sanatoci da suka nuna kishin addinin su ƙarara a cikin majalisar ƙasar nan a yanzu ko babu? Mu ɗauki misali wannan sanata Elisha Abbo na Yobe a Adamawa. A baya in ba ku manta ba, ai ya faɗa cikin maganganun shi ya ce duk yadda zai yi sai ya yaƙi Muslim Muslim ticket, kuma a ƙarare fito ya faɗa. Don Allah, wannan abin da shi ya faɗa ba bayyana kishin addinin sai ke yi ba? Eh, to me yasa shi Sanata Shehu Sani bai yi magana akan ire-iren su wayannan da suke yan majalisu ba da za su fito su ce abu kaza in na addini ne sai sun yi faɗa da shi? Me yasa? Sannan mu dawo a matsayinka na mazaunin jihar Kaduna, tarihin rigimar jihar Kaduna, duk wanda ke jihar Kaduna ya santa tun da aka fara ta har ƙarshe. Don Allah a bi rekod ɗin a gwamnatance, a sikirutance, ta fuskar jami'an tsaro, wani tarihin rigima ne a jihar Kaduna aka taɓa yi al'umman musulmi ne ke tada rigimar? Eh, saboda haka Malam Nasiru ya zo ya samu wasu mutane wanda suke amfani da rigar wani addini sun hana jihar Kaduna zaman lafiya. To mu matsayinmu shine duk gwamnatin da za ta zo a jihar Kaduna wacce za ta sa a zauna lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to kowaye zai zo gwamna muna goyon bayan shi. Amma wallahi duk gwamnatin da za ta zo, kun san su al'ummar da ba ta musulmi a jihar Kaduna fa, adalci a gurinsu shine a ɗauki haƙƙin musulmi a basu fa. Daga cikin abin da zai nuna muku haka, Lala Samuel Aruwan, idan sun ce yana rigima ne da wani addini a matsayinsa na addini mujarradi, Samuel Aruwan Lala yana cikin wanda aka yi tafiya da su a gwamnatin Malam Nasir ko bai ciki? Wani mukami aka bashi? Eh, har ka tsaro aka ɗauka aka bashi. Eh, so ina ba da shawara 'yan siyasa su duba girman Allah in za su yi magana. Da magana ake ko da aka dawo wannan gwamnatin an sake ɗauko shi an bashi makami ko ba bashi ba. To jihar Kaduna tana buƙatar a yi wa al'umman musulmi adalci ne gwargwadon yawansu da guda. Ta yaya zan je in nemo abinci, ka yaƙe ni gurin neman abincin, kuma in zo in ɗauka in baka abin da ba haƙƙinka ba saboda ina jin tsoronka? Eh, ai bai yiwa ai. So su waɗanda ba musulmi ba, abinda suke so a jihar Kaduna a matsayin adalci, an dinga samun lalatattun shugabanni a baya da haƙƙin da ba nasu ba suna ɗauka su ba su don a yi me? Don a zauna lafiya. To yanzu suna ganin cewa duk wanda ba wannan ya musu ba to bai musu adalci ba. Da haka yanzu in kuka lura za ku ga ai daga cikin sunayen mutanen uku da aka ce majalisa ba ta tantance ba, akwai Malam Nasiru, akwai wa, akwai wata mace, sannan akwai wani ko daga ina ne, su uku ne aka ce ba a tantance ba. Kuma abun ban mamaki fa, abun ban mamaki fa, sanatocin da Shi yana ɗan jam'iyyar PDP da Malam Nasiru ita fi majalisa. Wa'inda suke sanatoci ne a jihar Kaduna, su duka guda uku, babu ɗan jam'iyyar Malam Nasiru, ɗan jam'iyyarsa ne. Ma'ana ina nufin 'yan jam'iyyar PDP ne. Idan suna da wani abu da suke ganin Malam Nasiru bai cancanta ba, dala a matsayinsu na wakilan al'umma a majalisa, ba nan ya kamata su tashi su yi magana ba? Sun tashi sun yi against to Malam Nasiru, ko a'a sun ba da shaida ta gari a kansa a majalisa? Sun ba da shaida ta gari a kansa. To in yana ganin akwai rashin kyauta, to daga ciki ya tuhumci hadda 'yan jam'iyyar shi aka haɗu aka yi rashin kyauta. Kuma abin mamaki, cikin fa ministoci wajen 40 da wani abu da ake magana ba da takwas, wallahi mutum uku da ake ganin suna da shaida ta arziki, Malam Nasiru yana cikinsu ba. To kuma shine za a dawo nan jihar Kaduna kuma ana ta soke-soke. In za ka soki Malam Nasiru akan harkar siyasa, akan wani abu, can ka je ka soke shi, ba za mu hana ba. Mutum ne yana da baki, shi ma in ka soke shi, shi ma yana iya sukaka, shi kenan kawai. Amma dai dan Allah, abin da yake na addini ne a daina siyasantar da shi. Wannan mu shi shawara muke ga duk wanda ya san yana rayuwa a yankin da ya san al'ummar musulmi ta fi yawa, in yana neman wani abu, in al'ummar musulmi bata ba shi goyon ba, abun ba zai yiwu ba. To kada ya lalata alaƙarsa da musulmi ta hanyar wasu maganganu wanda ta shafi addininsu, kuma wa'incan mutanen ba za su yadda da kai ba. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba ran da za su yadda da kai sai in da ka dawo hanyar su. Yan uwa, ayi haƙuri na tsawaita. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.